وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 17 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 Hijriya, wanda ya dace da 10 ga watan tara shekara ta 2025 a miladiya. Muna darasi na 66 a cikin karatunmu na wannan littafi a Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Najeriya. Yau da ikon Allah ta'ala za mu tashi sabon fasali ne kenan, ban manta ba. Faslun ne ko? A fasali akan darasi na 66. A fasali da yake magana akan rukunin sallah. Yanzu mun shiga, ko in ce yau za mu shiga tushen ita sallah ɗin. Ga yadda bakin yake. Malam ya ce faslun arkanuha alqiyamu wat-tahrimu wal-fatihatu war-ruku'u wal-i'tidalu anhu was-sujudu ala al-a'dha'i as-sab'a والاعتدال عنه والجلوس بين السجدتين والطمأنينة في الكل والتشهد الأخير وجلسته والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه والترتيب والتسليم. Waɗannan su ne rukunai na sallah guda 14 da za mu bi su ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Idan an ce rukuni a sallah, wato ana nufin abin da yake abu baya yiwuwa sai da shi. Ita sallah idan ka dunkule ayyukanta da maganganun da ke cikinta ta kasu kashe uku ne. Zan maimaita. In ka dunkule sallah akan ayyukan sallah, ayyuka na ce na motsi kenan nake nufi, da kuma maganganu da ake a cikin sallah na baki kenan. In ka dunkule ayyuka da maganganun, to duka sallah tana ɗauke da hukunce-hukunce ne guda uku. Na farko shine rukuni. A cikin sallah akwai wasu abubuwa da su ne rukunai. Na biyu shine wajibai. Rukuni bai wajibi bai kai rukuni ba. Na uku shine sunnoni. Ga yadda bayani yake. Rukuni shine wato gangan jikin abun da in babu shi babu wannan abun. Don ka gane cewa a cikin bayanan nan da muka yi, duk abin da muka ambata in ka kuskura baka yi shi ba a cikin sallah to baka da sallah. Shine ma'anar magana. Duk abin da aka ce rukuni ne, wannan abubuwa guda 14 ko guda 13 a bisa saɓani, idan baka yi guda ɗaya ba, ko da mantuwa ko da kuskure, ba uzuri, babu sallah. Mantuwa ba ta ɗauke rukuni, kuskure ba ya ɗauke rukuni. Yanzu me rukunin masallacin nan? Waɗannan filolin, amud ɗin nan, da filolin da suke cikin gini, 1, 2, 3, duk ƙarshen ƙofa, duk ƙarshen angle. Su ne suke riƙe da masallacin. Yanzu yau da za a nemo mai aiki ya sare waɗannan abubuwa guda 8 ɗin na cikin masallacin nan, insha Allah kafin ya gama sare su ya rikito, saboda su ne suke riƙe da masallacin, kuma ba abin da ya kai su ƙarfi waɗannan filolin, dan dutse ne a ciki da rodi mai kauri da siminti isasshe. To shine rukuni da kuma angles na masallacin nan. To ita ma sallah Allah da ya yi ta sai ya yi mata rukunai. Ina ta maimaita bayanin nan ne don ka gane ba uzuri akan jefar da rukuni, ko kuma ka zo ka yi shi ba daidai ba. Za ka rushe sallarka. Kaga kana da aiki kullum ka zo yin sallah ana bin ka ka kula da abubuwa guda 14, sai ka kula da su a cikin sallarka. In an ce rukuni ana nufin da'imu shay'i wa umdatu shay, madaukan abu, madogaran abu. Allah ce ya qumu alaiha, yanda abin yake tsayuwa akan su. Nassoshi sun zo cikin Alƙur'ani, cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai kenan da suka tabbatar da cewa ita sallah tana da rukunai. Duk wanda ya bar rukuni da gangan sallarsa ta ɓaci. Wanda ya batta da mantuwa to ba a yafe masa ba, amma zai iya dawo da ita wannan rukunin. Gyaran sallaka shine in ka bar shi da mantuwa ka dawo ka ɗauko shi ka kawo shi, kana tunawa ka ɗauko shi ka kawo shi, kenan ka yi jabrin sallah. Kamar mutum ne ya karye sai aka ɗaura shi, an masa jabru kenan. To ita ma sallah in an manta rukuni, uzurin mantuwa baya sa a ce an yafe maka rukuni, sai dai ka kawo shi. To idan kuma mutum bai zai iya dawowa da wannan ba, kamar yadda za mu zo a cikin fashin bakin bayanin karatun za mu yi magana. Wanda bai zai iya dawo da rukuni ba, to ya zai? Rukuni ɗaya idan ka bar shi a cikin raka'a ɗaya to ya rugurguje raka'ar, sai dai ka sake sabuwar raka'a. Misali, mutum yana cikin sallah ya yi raka'a ta farko, ashe raka'ar farko da ya zo sujjada ƙwaya ɗaya ya yi, bai tuna ba. Wataƙila a masallacin duk sun rabkana su ma ba su tuna ba, limamin sujjada ɗaya ya yi. Sai da ya shigo raka'a ta biyu, har ya shiga ya kama karatu, wataƙila ya yi ruku'i ko ya zo ya yi wata sujjadar ma, sai tuno, a'a, ni fa sujjada ɗaya ne a wancan raka'ar. To yanzu ya zai ya kawo wannan sujjadar ta wuce masa? Sai suka ce, duk wanda ya bar rukuni a sallah, idan ya tuno, in kafin ya kai irin wannan rukunin ne a cikin sallar, to zai iya tadarukin rukunin, zai iya riskan rukunin, zai iya ɗauko shi ya kawo shi ya yi shi, zai ɗora sallarsa. Idan kuma har ya shiga wani rukuni irinsa, bai tuna ba sai da ya zo wani rukunin irinsa, to waccan raka'ar fa ta lalace ga baki ɗayanta. Dole yanzu sallah mai raka'a huɗu ta zama masa mai raka'a biyar, saboda waccan raka'a ta farko ɗin babu ita a lissafi, saboda an bar rukuni guda. Bari buga muku misali. Mutumin da yake sallah ɗaya raka'ar farko sai sujada ɗaya, sai da ya miƙe ya shiga raka'a ta biyu, sai ya tuno, a ashe ba ana bin sa wata sujjada guda ɗaya da bai yi ba. Yanzu kaga ya tuno ta amma yayi nisa har ya shiga karatun Fatiha. Haka ne? To yana da dama ya koma a take ɗin yana tsaye, sai ya sunkuya, sai ya yi wannan sujjadar ƙwaya ɗaya, Sai ya sake wannan, amma fa duk abin da ya biyo bayan ta kuma sai ya cisa shi. Sai ya yi wannan sujada ƙwaya ɗaya ta cika da ‘yar uwarta kenan. Sai ya ƙara zaman tahiya, sai ya daɗa miƙewa, sai ya samo sabon karatun Fatiha, sai ya ci gaba da sallar. Kaga yayi tadaruki kenan. Kenan duk rukunin da ka bar shi sai ka tuno bayan ka shiga wasu rukunan, sai ka tuno, to kana iya komawa ka ɗauko wannan rukunin ka yi shi a inda ka bar shi, amma duk aikin da ka yi bayan wannan rukuni da ka bari na kuskure, to ai ka yi gini ne akan kuskure. An fahimci wannan? To kala da biyu shine, to baka tuna ba sai da kai sujada ɗaya, wataƙila ma ka yi ta biyu, kana ƙoƙarin ka yunƙura ka shiga wani abu, sai ka tuno kai ashe fa a raka'a can ha kayan sujada ɗaya kai. To yanzu a nan ba komawa baya za ka yi ba, kawai sai ka ci gaba da sallarka. Wannan raka'ar farkon sai ka yi ilga'inta. Me ilga'inta? Ka wullar da ita, ka jefar da ita. Ka fahimce ni? Me yasa ba za ka koma ka yi wancan rukunin ba? Ai ka wuce shi har ka zo ka yi wani irinsa a raka'a ta biyu. To raka'ar wacce ta bata, ta lalace. Kawai ga yanda zaka fi samun sauƙi, kamar ruku'i ne baka yi ba. Allah ya jarrabe ka da rafkana daga gama karatun sura, ruku'in ma baka yi ba, kurin wuf ka wuce kai sujada, saboda tsabar kana tunanin duniya. Har kai ka daga ka zo ka kama karatun Fatiha, sai da ka zo ka sunkuya za ka yi wani ruku'in ko ka ma yi wani ruku'in sai ka tuno, to ai tun da ka riga ka shiga wani rukunin irin wannan wanda ka manta, to wacce ta mutu za ka sake sabuwa ne saboda ka shiga wannan rukuni. Idan kuma baka yi ruku'i ba, kana cikin karatun Fatiha har ka shiga sura, sai ka tuno ashe ba baka yi ruku'i ba, sai kai me? Kawai sai take kawai sai ka yi me? Sai kai ruku'i. Idan kai ruku'i sai kai sami Allahu liman hamidahu. Idan kai sai ka sake zama kai sujjada. In kai sai ka daɗagowa sai kama karatun Fatiha. Kenan ka ɗauko abin da ka bari sai ka jona. Kun gane wannan? Kun fahimta? To kada wata rana mutum ya samu matsala ya je wullar da wani rukuni ya rasa yadda zai. Ka sani in ka jefar da rukuni ko ka kawo shi ko kuma in baka kawo shi ba raka'a ta mutu gaba ɗaya. To sai wajibi. Shi wajibi bai kai rukuni ba. Shi wajibi dole ne a yi shi. Shi ma za mu zo mai bayani yaya ake yin wajibi. Shi ana yin sa kuma a yi sujjada. Sai sunna. Sunna kuma ita mukammilatu salati ne, wato kayan cika sallah ne. An gane? Su suke cika sallah. Kamar yanzu ka zuba wa kofi ruwa, ka zuba ruwa ya cika amma bai cika damdam ba, to wannan ɗan sauran ruwan da zaka cika ta shine sunna. Kayi wanka, kayi kwalliya, kayi komai da komai, amma baka saka hula ba. To wannan hular da zaka sa din ita ce sunna, ita mukammilat ne. Baka saka agogo ba, in mai buƙatar gilas ne baka sa gilas ba. Kenan wani abu ne da zai cika maka sallah. To za mu yi bayani akan mai hukuncin, kamar yanzu na muku bayani akan jefar da rukuni a sallah, ko da kuskure ko da mantuwa ko da jahilci, duka ba uzuri sai an kawo shi. To za mu zo na wajibi, za mu zo shi ma na sunna in kuna tare da ni. Wannan kenan. Wanda ya bar karatun Fatiha da gangan, kaga karatun Fatiha rukuni ne, za mu zo mu karanta da ku. Haka kullum ya ƙi yin karatun Fatiha, wannan gaba ɗaya sallarsa ta ɓaci. Manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. A wata riwayar bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Kenan ba sai ka ɓata lokaci ba, duk wanda izo sallah bai karanta Fatiha ba bai da sallah. To ba ma karanta Fatiha ba, wani sallah ma yana yin yi. Ɗazu wani ya kira ni yana fatawa, wai wani ne wai haka kawai, wai jiya haka kawai ya tashi ya ce shi bai zai sallah ba.
Gaba ɗaya jiyan bai sallah ba. Me dalili? Ba lafiya, lafiyarsa kalau. Yana cikin tsoro ne kalau, yunwa, talauci, haka kawai. Wai shine wai ya bugo wai me hukuncinsa? Inda ka san bige shi da guduma wallahi. To ba wani uzuri. Wai yanzu ya zai? Na ce to yanzu zai ci gaba da daina sallan ne ko kuwa ya tuba ne yana so zai dora sallah? Abinda malamai suka ce, duk mutumin da ya bar sallah da gangan, kun ji da wannan? Da gangan, to zunubinsa, laifinsa ya fi ƙarfin ramuwa ma, bai da ma wani mazauni a shari'a. Ɗan ya shiga uku ne kawai. Baka da nassin da zaka ce ya rama. Ramuwar sallah ga mai uzuri ne zai rama sallah, wanda ya bari ta kubuce masa, ko wanda ya yi bacci ko ya manta, man nama an salatin aw nasiha. Amma babu hadisi akan manta raka'a amidan. Da haka wasu suka ce kurin ya shiga uku ya je ta istighfari, Allah ya san yadda zai ji. Amma koyau ya mutu a cikin lissafin rayuwarsa akwai rana guda da bai sallah ba, ko wata sallah ƙwaya ɗaya bai ba. Suka ce in kai bar abu aka ce ma ka kawo ramuwa, ya taimake ka. Ka lalata mutane mota ko ka fasa mutane mota, aka ce ka je ka gyara, ai an taimaka maka. In aka ce ba za ma ka gyara ba, za a je a kai ka kurkuku wani a daure ka, ai ka laifin ya fi tsanani, hukunci ya fi tsanani. Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba mutum ya bar sallah. Yana maimaita muku nassin da ya ce a rama sallah, man nama an salatin aw nasiyaha ne falyusalliha idza zakara. Bacci yayi ko ya manta. Ka iya cewa uzurin rashin lafiya wataƙila, wannan malamai suna ishi hadi su sashi a ciki, amma da ganga kawai kawai shikenan, kawai shi ka ƙi kai sallah da gangan, kuma a ce ka wai ka rama, kuma ka zama ɗaya da kai da wanda suka yi sallah. To wannan ana magana akan Fatiha kaɗai, idan ka batta sallar ka ta ɓaci, ko da raka'a ɗaya ne. To wanda ya karanta Fatiha fa, ai bai karanta Fatiha ba amma shi mantawa yi, tsabar ruɗu, yana gama du'a ul istiftahi kawai sai ya fara alam nashrah laka sadrak, ya rude ko ya ma manta, maimakon da tashi kawai mubasharatan sai ya shiga sura, ya karanta wattini wa zaitun misali, ko ya karanta alam nashrah, ko ya karanta wata sura kafin karanta Fatiha. To wannan idan liman ne, in akwai wasu a bayansa sai su tunatar da shi, su yi tasbihi. A in ya nutsu to sai ya dawo sai ya karanta Fatiha. In bai gane ba, wani kawai sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. In dai limamin cikakken mai hankali ne, ya kamata ya gane bai Fatiha ba, kenan an dora masa sai ya hau, kenan zai dawo ya yi tadarukin wannan rukuni. Kenan kaga shi ma wannan rukunin da ibari yana iya riskansa tun da bai shiga raka'a ta biyu ya shiga wata rukunin irinsa ba. To yanzu a karatun da muka yi, in kun gane, da ya tsallaka ya shiga raka'a ta biyu fa, yana karanta wata fatiyar sai ya tuno, ya za a yi? Na'am, sai ya jefar da ita, saboda ya tsallake har ya shiga, ya iso wani rukuni irinta. Sallarsa ta wannan raka'ar babu ita, amma saboda mantuwa ne yayi, saboda mantuwa ne. Kenan kaga zai zo ya shigo ya karanta ta. To wannan kenan. Akwai dalilai da suke tabbatar da cewa ita sallah tana da rukunai kamar haka, kafin mu zo mu fassara. Na farko, yan uwa ku gane, rukuni shine abin da yafi komai muhimmanci a sallah. Duk sallah gaba ɗaya, abin da yafi komai muhimmanci a sallah a kula da shi shine rukuni. Ce kai wani a cikin tafiyan nan ai rukuni ne. Ana nufin yau in ba wani ai babu tafiyar. To ita ma sallah akwai kayan da in babu su a cikin ta babu sallar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune cikin sahabbansa, a A masallaci sai wani bawan Allah sai shigo ya sallah, sahabi ne. Annabi yana kallon sa, bai iya ruku'i ba, kaga ya taba wani rukuni. Bai iya sujjada ba, kaga ya taba rukuni. Bai iya zama ba ma, shi kan bawan Allah zaman sallah ma bai iya ba. Kar ka manta malam, mu din ma yanzu a cikin mu akwai waɗanda ba su iya zaman sallah. Kuma yanzu za mu karanta mu ji me hukuncin zama a sallah. Abin da yake rukuni ne a cikin sallarka, dole ne a cikin sallarka, baka iya shi ba, kuma baka damu ba. Zaman sallah ba zaman hais ba ne, ba zaman bayan acaɓa ba ne, ba zaman ƙofar shago ba ne, zama ne na ibada, akwai kaifiya da yanayin da aka ce a yi shi. Ka nutsu ba da kai nake, kar ka yi wasa da rukuni, dan za ka ɗebi shekaru kana aikata wani rukuni ba daidai ba, sallar ka ba ta yi. Babbar magana ce ake yau, ba karama ba. Don haka yana gama sallah ya tafi gurin manzon Allah yana sauri, shi ai ya zo gurin annabi tare da sahabbai mai sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata riwaya ya ce wa alaikas salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallama don ba kai sallah ba. A nan gurin ina so ku gane wani abu a cikin hadisin nan. Kenan duk mutumin da ya lalata rukuni a cikin sallar sa bai yi sallah ba. Na'am. Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah don ba kai sallah ba. A ashe akwai wanda za su yi sallar a aikace a ido amma ba su yi daidai ba. A yanzu wannan mutumin bai rukuyin ba ne? Ku bani amsa, bai rukuyin ba? Bai sujada ba? Bai zaman ba? Kun ce yayi yayi, amma yayi din ba daidai yayi ba. To yau ya za mu yi da ƴan uwanmu da suna ruku'i ba daidai ba, suna sujada ba daidai ba, suna zaman tahiya ba daidai ba? Me bambancin su da wannan musi'u salatihi din? Wanda shi sahabi ne ma annabi ya ce irji'a fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah dan baka yi sallah ba, komai ka yadda zaka je ka koya, amma baka yadda ka koyi sallah ba. Ka rena ma karatun koyon sallah, kana ganin ƙaramin karatu ne, kai ka wuce nan ai, kana can ka shiga wasu manyan littattafai, kana ta musu, kana jayayya, kuma sallah ma baka iya ba. Ka nutsu, irji fa salli fa innaka lam tusalli. In an sahabi yayi din a ido an gani, amma aka ce ya koma bai yi daidai ba, to akar makallahu yaya wanda ba sahabi ba? Ka je ka ga sallan mutanenmu, ka ga yadda suke sallah. Zaman tahiya ba daidai ba, daidai da riƙe dan yatsan nan abu mai sauƙi a sallah fa duk ba a san, yawanci mutane ba san ya ake yi ba. Wani ya haka, wani ya daga sama, wani ya kafa ta, wani kowa yadda ya ga dama yake yi. Tsayuwar sahun ya ake yi, a'a ya ake ɗora hannu, ya ake, bai karanta ba, kawai ya tashi ya ga ana sallah shi ma yana yi. Wallahi sallah ta fi ƙarfin kai mata wannan koyin, wallahi ba a koyan sallah a gargajiya haka na ga ana yi, sai an je makaranta. Yace kowa ka je kai sallah dan ba kai sallah ba. Malamai suka ce to wannan hadisin ai shi kadai ya isa mutum ya riƙe shi akan dalilin samuwar rukuni a sallah. Me rukuni? Shine abin da in ba a yi shi da kyau ba sallan ma babu. Ba wai ba in ba a yi ba ba wai in ba a yi shi gaba ɗaya ba, a'a ba a yi shi a daidai ba. Ina so ku fahimce ni, an yi shi amma ba a yi shi a daidai ba. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ai ba zuwa kawai yana tsaye je sallama ya dawo ba, yayi ruku'i yayi sujada amma duk ba daidai ba, annabi yana kallon shi. Fa innaka lam tusalli inna wannan bayanin ne lil arkan, bayani ne na rukunin su waɗannan sallah din. Kenan annabi yayi tambihi akan rukunin sallah, da haka malamai suka kula, Allah musu rahama, da kawo duk ababin sallah sai su fara kawo rukunnan sallah, abinda suke dole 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 ne a kula da su, a iya su. Yanzu an ce maka karatun Fatiha rukuni ne. Malam, da yawa akwai wanda ba su iya karatun Fatiha ba. To ka je ka shekara 30 kana sallah baka iya karatun Fatiha ba, kuma baka yadda baka iya ba. Ka mai da sallah ta gargajiya, kana karanta Qur'ani da Hausa, Alhali qur'anan arabiyyan ne, ghairu dhi iwajin la'allakum taqiluna. Amma kana karanta shi da Hausa, baka kula da wasali, baka kula da makharijul huruf, gairin mangarubi, mangaru sai ka je dai mangare wani mangarubi, rubi rubi, wala ro wala ro, duk qur'ani ba wala rawali, duk qur'ani ba gairin mangarubi. Amma yau akwai limamai juma'a suke jan mutane suna cewa gairin mangarubi alaihim wala ralin, wala ralin. Har yanzu ban waye ba, har yanzu maliki yau madini, yau madini fa ba daidai ba ne. Iyaka na abidu kaji ba, wa iyaka nastaqima, nastaqima fa wallahi da kunne na na ji nasta'in da mustaqim duk cakuɗa su yake. Iyaka na abudu iyaka nasta'in, iyaka na abudu iyaka nastaqima. Kuma ga wajen mutum 30 a bayan suna amin, ya kasu ya gama da ku. Wallahi kai ina gaya maka, duk wanda bai iya fatiha ba ka daina bin sallah, ko ubanka ne da ya haife ka. Saboda wallahi ko tsallaka ƙofar masallacin sallah ba za ta yi ba. Duka wannan maganganun da nake gaya muku ina da hujjoji da dalilai, za mu zo mu karanta su da ku. Da haka wannan sahabi Allah ya mai da annabi ya mai da shi baya, ya koma ya je sake sallah. A taƙaice malam sai da ya yi sau uku sallan nan, annabi yana cewa koma ka sake sallah, baka bai sallah ba. Kawai mutumin nan ya ga an kure masa gudu ya ce na rantse maka da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, wallazi ba a saka bil haqqi nabiyyan ma usinu ghayraha. Na rantse da ubangijin da ya turo ka da gaskiya, wallahi tallahi ba zan iya wata sallah wacce tafi wannan kyau ba, iya wanda na iya kenan. Shine annabi ya tashi da kansa ya koya masa sallah. Shine yanzu muka ɗauka muke koya. To malamai suka ce wannan hadisin shine yake nuna maka lalle a cikin sallah akwai rukunan abubuwan da in ba a yi su ba sallah ba ta yi ba. Shi yasa suka yi ta bayani. Shi ma mai wannan littafin da ya zo, duk shimfiɗan da ya mana, da ya zo magana ainihin sallan sai ya ce to arkanuwa, rukunai rukunanta. Don haka an samu wasu mutane suna magana, karatu ne bari ɗan jefa muku shi saboda ku riƙe shi a hanya. Ba mamaki za ku ji wasu suna magana tunda muna cikin lokacin fitina ne, wai waye kawo maganar rukuni a sallah, waye kawo maganar wajibi a sallah, waye kawo maganar sunna a sallah, waye kawo kaza. Duk wannan abin sun rugurguje su gaba ɗaya, sun ce bid'a ne ba. Ka ce wai kaza rukuni ne, ka je kaza abin nan, ka ce kaza wajibi ne, kaza wai ai annabi daman bai faɗa bai ce kaza rukuni kaza kaza ba. To ai gashi aikace, in an ce rukuni a larabci ana nufin abin da shi yake ɗauke da abu wanda in ba a yi shi ba to abin bai yi ba. Don haka da bin hujjoji da dalilai aka tabbatar akwai rukuni, akwai wajibi, akwai sunna kamar haka gashi a cikin hadisai. Karatu da bincike ya tabbatar mana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi a aikace, ya mana bayani duk abin da ya kubuce wa mutum bai yi shi a daidai ba sallah ta ɓaci, kamar wannan hadisin musi'u salati ne. Sannan kuma a aikace akwai abin da ake rama shi, raka'ar ake maimaitawa ga baki ɗayanta. Mun samu a cikin sunna akwai abin da in ka bashi yujbaru bis sujudi, in ka bashi a sallah to sujjada za ka yi shine ka biya wannan laifin da ka yi. Kenan kaga wannan ba rukuni ba ne, tunda rukuni an ce in babu shi babu abu, to ya za a ce a rama shi da sujjada? Duk abin da kaga an yi sujjada, in an yi shi da sujjada ake rama shi kawai, to wannan ba rukuni ba ne. Akwai abin da ma annabi yana yin rahusa, in an bar shi a sallah ma ba a yi ba ba komai. Kenan wannan yana nuna mana a cikin sallah akwai abubuwan da sallah tana ɓaci idan babu su, su ne rukunai. Akwai kuma abubuwan da suke wajibai ne, akwai kuma abubuwan da suke wato sunna ne. Ga misali, akwai wani hadisi ana ce da shi hadisin Zuliyadaini. Wata rana manzo Allah, na karanta muku shi satin da ya wuce, sallah azhar ko la'asar an idar da sallah mai raka'a huɗu sai raka'a biyu.
Sai ya koma ya je can bayan masallaci ko ya shiga ma ɗakinsa da yake zama bayan sallah ya je zauna. Sahabbai ba wanda ya iya tashi. Jikinsu ya ba su sallar nan farka huɗu ne, amma kuma an yi me? An yi biyu. Kenan su da kansu sun fahimci cewa ashe akwai abin da in an bar shi a sallah, sallar nan fa bata ci gaba, bata yi ba. Shine rukuni. Me rukuni? Rukunin raka'o'in nan guda biyu wanda a cikin su akwai rukunai da yawa. Su da kansu suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tunatar da shi. Ya Rasulullahi, an fahimtantuwa ko kuma sallah ne Allah ya turo a ya ɗauke ta, a rage ta. Yace ba a manta ba kuma ba Allah ne ya ce a rage ba. Aka ce to ayi haƙuri sallallahu alaihi wasallam, an yi mantuwa. Ya nemi tabbacin abin da Zulyadaini ya faɗa. Aka ce gaskiya ne, haka ne. Yace haqqun ma yaqulu Zulyadaini, suka ce eh. Ya zo shi ya maimaita wannan abu. Ina fatan kuna fahimta. Ya kawo waɗannan koyoyin cike. Kenan wannan ya nuna shi kansa annabi ya yadda kenan sallar bata cika ba idan ba a kawo waɗannan mai ba, ba a kawo waɗannan rukunan ba. Mun samu a cikin hadisi cikin ayyukan sallah manzo Allah sallama yakan bar wani abu ya zo ya rama shi da wato ya kawo sujjada. Ashe akwai abin da ana yin sa da sujjada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah wata rana bai yi zaman tahiya ba, kawai sai ya miƙe. Kun ga shi ma yana rafkanuwa sallah. Me kun ya zaman tahiya ta farko sai ya miƙe. A'a. Yayi kabbara ya shiga raka'a ta biyu da ta uku ko? Sai suka subhanallah, subhanallah, subhanallah. Su suna zaune, shi kuma liman yana tsaye. Kun gane yadda kadiyar take kuwa? Suna zaune, su suna ganin ai yanzu za a yi zama ne na tahiyya na farko. Shi kuma ya rabkana ya miƙe ya shiga raka'a ta uku. To da me ake ganar da liman in yayi kuskure a sallah? Tasbihi. In mata ne, tasfiqi. Saboda kada muryarsu ta dagu ta zama fitina. Manzo Allah da ya ga ya riga ya miƙe, ina so kula da wannan hukuncin sallan dan shi ma zai bayyana mana wani abu. Kawai iya cikin sallar haka ya juya sai ya musu haka. Suna shi ya miƙe yana ya kabbara yana raka'a ta gaba. Suna subhanallah, shi kadai ne a tsaye a masallacin. Sai ya gane cewa ashe bai yi zaman tayya ne na farko ba. Sai ya haka. Fa ashara ilayhim an qumu, sai nuna musu ku taso. To kaga wannan ma yin hakan kenan yana nuna ashe akwai aikin da baya bata sallah. Saboda ai ya nuna musu mai ku taso, ku taso, ku taso. To sai suka tashi suka bi shi. To yanzu ya za a yi? Annabi ya bar wani abu a sallah, ya bar wani abu a sallah, kuma an ce ya dawo bai dawo ba, sai ya ce a tashi. Bayan an gama wannan sai aka ga yayi sujjada. Daga nan sai malaman fiqh suka ce to ashe akwai wani aikin da in a sallah ne aka bar shi, in a sallah idan aka bar shi a sallah to kenan ana iya rama shi da sujjada. Zaman tahiya ta farko ita in baka yi ta ba tunda ba rukuni bace, kar ku manta da na gaya muku in rukuni ne ba za fa a yadda ba. To zaman tahiyan nan ta farko tunda ba rukuni ba ne ya ce a to ku taso, ku taso ba komai. To yanzu ya za a gyara wannan sallah? Wanda yayi sallah mai raka'a huɗu bai yi zaman tahiyan farko ba, kurin imike yana gamawa sai sujjada. Wace sujjada yayi? Ba ji. Kai yanzu a calculation da lissafin ka zaka ce ya rage ne ko? Ya rage ko? Me ya rage? A? Zaman tayya ko? To ba rage yayi ba. A haka a baki za a ce rage ne. Ƙari yayi. Kafin yayi ragin sai da yayi ƙari. Me ƙarin? Wannan miƙe wanda yayi ya shiga raka'a ta uku, wurinsa ne miƙewa?
A'a, a wannan wurin me ne? Zaman tayya ne, to kenan ƙari yayi. Da haka sai sujadar ba'adi sai ta ƙwace ta kori ƙabli. Sai aka zo aka yi me? Sai aka yi ba'adi. To daga nan aka gane, a to yaya aka yi bai maimaita wannan zaman tahiyan da bai yi ba? Suka ce yo ai zaman tahiya ai ba rukuni ba ne. Sujada kawai za a yi ya wadatar. Kaga yanzu sallar raka'a huɗu ne aka yi zama ɗaya, amma an gyara kuskuren da aka yi da me? Da sujada ba ci. Za mu zo kan ita kanta hukuncin sujada ba diya ake sabanin malamai, da wanda ma suka ce kar ma a yadda a yi ta, da wanda ma suka ce iya kan wanda annabi yayi kawai shine za ka yi badi, sauran abubuwa wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, wa man zada sajada ba'da salami, wa man naqasa sajada, duk dai za mu zo mu tattauna kan. Tai bari da fitan mana da wani hukunci. Yanzu me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi aka ce subhanallahi bai dawo ba? Ashe liman wani lokacin ko an mai tasbihi ya kamata yana da dama ya doge ya ki dawowa. Suka ce abun a fili yake, zahiri ne. Suka ce ai ita zaman tahiyyan nan ai sunna ce. An gane? Wannan tsayuwar da ya fa karatun Fatiha ne fa, da tsayuwa domin karatun Fatihar rukuni ne. Suka ce yo yaya za a yi sunna ta samu ƙarfin da za ta jawo rukuni? Ai rukuni ya tafi, ai ƙarfin rukunin ya fi ƙarfin in dai ka riga ka shiga rukuni ba ka dawo kan sunna. Kun ji wani fikin? Duk lokacin da ka shiga wani rukuni, to wannan sunna da ka bari bata isa ta dawo da kai ba, sai dai karama wannan sunnar da ka bari da me? Da sujada. Wai kuna fahimta na kuwa? Ku gane fa yana da muhimmanci. Kabbarar da ake yi idan aka tashi daga raka'a ta biyu za a shiga raka'a ta uku, kabbarar mecece? Tambaya nake. In kai zaman tahiya za ka miƙe ka shiga raka'a ta uku, wannan kabbarar ta me? Ta shiga ina ne? Na'am? Ta shiga raka'a ta uku ne ko? To yaushe kamata ka yi ta? Kana zaune kana zaman tahiyan, za ka yi Allahu Akbar sai ka miƙe? Ko ku sai ka gama miƙewa cat? To, akwai ‘yan kana zaunawa, kana zaune ka yi ta? Akwai su a nan? To, akwai sai ka miƙe ka yi ta? Akwai su. Malikiya suka ce, haba, yaya za a yi wannan kabbarar fatar rukuni ce? Yaya za a yi sunna ta fara jawo rukuni, kabbarar rukuni? Ai, sai ka miƙe cat, sai ka buga kabbarar rukuni raka'a ta uku. Kaji wani ya ce gaskiya ne. To shi ma wannan wani saɓani ne za mu zo mu tattauna a kai. Ita sallah tana da wato matsaloli da yawa a cikinta. Kan na tafi da ku wani wuri, mu dawo inda muke tattaunawa. Yanzu a nan, in kun fahimce ni, kenan akwai wani laifin da idan aka yi a sallah ko aka bar wani abu a sallah ana iya rama shi da me? Da sujada. Kenan mun gane kenan dole akwai rukuni kuma dole akwai sunna. Yaya za a yi wa mutane bayani su gane bambancin wancan da wannan? Sai a gaya musu da suna, la mushahata fil istilah. Dan an faɗi suna ba wani abu ba ne sabo aka kawo a cikin addini. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Bayan wannan a du'a ul istiftahi salah, addu'ar buɗe sallah. Wata rana wani daga cikin sahabbai Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi, ara'aitaka sukutaka baina at-takbiri wal qira'a ma taqul? Don Allah ku ji wannan karatu. Abu Huraira ne wata rana ya ce, ya manzon Allah, Wai ni sallallahu alaihi wasallama, wai shirun nan da kake in kai kabbar harama, sannan kuma kafin ka fara karatun Fatiha ni ina jin kana wani shiru, wai me kake faɗa? Kaga wannan yana nuna cewa Abu Huraira ya daɗe yana yin sallah baya karanta du'aul istiftahi salah, addu'ar buɗe sallah baya karantawa. Don shine ma yaga to annabi in ya zo kabbar sallah sai yi wani shiru, sannan sai aji ya kama karatun Fatiha. Shine sai ya ce wai annabi wai me kake faɗa ne? Sai annabi ce ya ce masa a cewa nake Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yanqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma salli min khataaya bil ma'i wal thalji wal barad, har zuwa ƙarshe da dukkan addu'o'i na buɗe sallah. To daga nan malamai suka ce ya tabbata da yawa daga cikin sahabbai kurin in sun zo kabbara sallah suna kabbara me suke fara yi? Karatun Fatiha. Ba sa yin addu'ar buɗe sallah. Me yasa? Ba su sani ba. Sai da suka sani sai suka ɗauke ta. To yanzu kenan ashe du'a'ul istiftahi salati ba rukuni ba ne a sallah. Ko rukuni ce? Inda rukuni ne manzo Allah zai ce tab to ka je ka sake duk sallolinka dan baka yi sallah ba. Ya kaga bambancin amsar? Sai ya gaya mai ga addu'ar da yake yi kawai shikenan, kuma sahabbai sai suka ɗauka, daga nan wasu suka koya. In kaga dama zaka iya cewa Abu Hurairah a lokacin ne ma kawai ya san du'a'u istiftahus salat. Kuna tare da ni? To ku buɗe littafin ku ji abin da mai littafin ya ce. Malam ya ce arkanuwa, rukunnan sallah. Ko yanzu in nace muku rukuni kun san me ake nufi? Wato da'aimu shay, imadu shay, abin da yake ɗauke da wani abu, abin da yake riƙe da wani abu wanda idan babu shi ba sallah. Kuma shine al-aqwa, al-janibul aqwa lishay alladhi la yaqumu ash-shay'u illa bihi. Abin da yafi ƙarfi a jikin komai wanda in babu shi babu. Yanzu keke, me rukunin keke? Taya, sangalali, wannan sangalali mai triangle ɗin nan guda uku, in babu shi akwai keke? Ko yaro ne zai keken yara sai ya wannan guda uku. Mota ma ga dama zaka iya cire mata rukunanta, to sallah ma tana da rukuninta. Sai malam ya ce alqiyamu, tsayuwa. Jama'a ku gane wani abu guda, daga cikin rukunan sallah mutum yayi sallah a tsaye. Asalin sallah, asalinta a tsaye ake yin ta ba a zaune ba. Duk wanda kaga yayi sallah a zaune to larura ne, ko kuma idan nafila ce, wanda ita ma za mu zo mai magana akan hukuncin sallar nafila a zaune. Dole in za ka yi sallah ka yi a tsaye, saboda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi, wa qumu me wa qumu, ku miƙe lillahi qanitina ay sakitina. Tana magana ne akan sallah. Manzo Allah ya ce yusalli al-maridu qa'iman, mara lafiya zai sallah. Kaji fa, yusalli al-maridu, mara lafiya yayi sallah qa'iman yana tsaye, fa illam yastati' fa qa'idan, idan ba zai iya yi ba yayi sallah a zaune, fa illam yastati' fa ala jamb, in ba zai iya ba yayi a kashin gide. Kenan hatta mara lafiya asalin sallarsa a me zai yi ta ne a tsaye. Hadisin Bukhari da Imam Ahmad da Abu Dawud. Sai in ba zai iya ba ne, duk wanda yake sallah, yanzu mun shigo hukuncin sallah masu sallah akan kujera kenan. Ba wai haka kawai fara'ayi ne mutum zai zo ya ɗauko kujerarsa daga gida yana yawo da ita, da an zo sallah kuri ya kafe ya zauna ba. Za mu zo mu karanta hatta kabbara harama, kabbara harama ta Allahu akbar ɗin nan, wallahi duk wanda ita a tsaye a zaune ba ta yi ba. Saboda a cikin za ku karanta wal qiyamu laha, tsayuwa domin me? Me ma'anan wal qiyamu laha? Ana nufin cewa ba a yin kabbara harama dole sai a tsaye, Allahu akbar kana tsaye. Har suka ce mutumin da yake zaune a cikin sahu, a gane yana zaune a cikin sahu yana azkar, yana zikiri, kurin sai aka kira sallah, iya zaune sai aka kira sallah, sai liman ya zo, Sai ya kabbara sallah. Kawai wai yana zaune sai haka, Allahu akbar, sai miƙe. Suka ce badalar salatu. Sallar ta ɓaci. Me yasa? Li'annahu taraka rukunan. Ina so ku gane karatu nan kenan, duk wanda ya bar rukuni sallarsa ta ɓaci, ko kuma ya kawo wannan rukunin da ya bari. Kenan in ta kuskure maka kana zaune zaman tasbihi ko zaman karatu, kabbara haramanka ka yi ta a tsaye, ko kuma ma baka gama miƙe ba, Allahu akbar, sai da ka miƙe sai ka yi ta, ko kuma kafin ka miƙen ka yi. Suka ce asali malaman fiqh suka ce alqiyamu yasbiqu takbir, alqiyamu yasbiqu takbir, tsayuwar kabbara haraman nan sai an tsaya can sannan sai ake haka. Aikin annabi ya tabbatar, haka aikin sahabbai ya tabbatar. To nan malam sai ya ce menene alqiyamu? Tsayuwa. Allah ya ce a tsaya a sallah. Dan haka tsayuwa a sallah, a yi sallah a tsaye a sallah, rukunin min arkanin salati, rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Da a ce mutum zai yi sallah a zaune haka kullum, sallar farilla, ya zo ya zauna ba wani uzurin da shari'a ta karɓa, wallahi sallarsa ba ta yi ba. Yara ƙanana ma da suke sallah a zaune dan sallah ba ta zama wajibi ba ne a kansu. Amma abin da zai bakanta maka rai da jahilci, ka je wasu masallatan ko musamman ƙasashen Larabawa, sai ka ga mutum da ƙarfinsa da lafiyarsa zai fa je yayi ɗawafi fa, yayi ɗawafi zagaye 7, yayi ɗawafi zagaye 14, yayi tafiyan Safa da Marwa, kawai in an zo sallah kawai saboda baran ce shaki ba, malalaci ne kawai sai kawo yar kujera, duk an ajiye kujera a harami, kawai kowa sai zo ya kabbar sallah. Wallahi duk mutumin da ya sallah a zaune yana da ikon yayi sallah a tsaye, sallarsa bata yi ba. Menene iko? In dai har ciwon jikinka ko gangan jikinka zai iya baka dama ka jure ka yi ta a tsayen nan, to lalle ka yi ta a tsaye. Suka ce idan ƙarfinka da aka baka za ka iya yin minti 2 ne a tsaye, to bai halatta ba ka yi kabbara harama a zaune sannan kuma ka yi sallah a zaune, sai dai ka yi me? Ka yi kabbara haraman nan a tsaye kuma ka ci gaba da jira sai minti 2 nan ta yi, in za ka fara cutuwa sai ka me? Sai ka zauna kan kujerarka. Ba a zuwa a kawai mutum yana da damar da zai iya yin sallah a tsaye kawai ya yi ta a zaune. Don haka sallar farilla rukuninta ne ka yi ta a tsaye. To wanda yake cikin jirgi fa lafiyarsa kalau. Fa wanda yake cikin mota fa, to shi wannan ai la yastati'u al-qiyam, ai ba zai iya tsayawa ba. Me yasa? Akwai hadari a cikin tsayawan nasa, a taka birki ya faɗi, ko kuma wataƙila wani abu da ya faru. To kaga wannan yana da me? Yana da uzuri. Dan haka masu sallah a zaune kowa ya binciki kansa. Matukar kana iya sallah, ina magana akan farilla jama'a, farilla, matuƙar kana iya sallah a tsaye kayi ta a zaune, wallahi baka da sallah. Kenan ka tuna wataƙila kana iya zuwa a layin banki, layin ATM, a layin banki zaka ciri kuɗi kai awa ɗaya a tsaye, amma a masallaci kuma fa baka iya yin sallah a me? A tsaye, sallar minti 15. Ka tambayi kanka. Kenan bawa kai uzuri da gangan mutum ya sallah a zaune ba ƙaramin hadari ba ne. Na gaya muku, ko annabi cewa yusalli al-marid fa, marar lafiya aka ce yusalli qa'iman, a tsaye, in ba zai iya ba ne zai yi a zaune, in ba zai iya ba yayi a cikin gida. To wanda yake da lafiya ba, haka kawai wallahi sallan nan tsawaita ake, ni baran zauna. In dai farilla ne, in ka kuskura ka zauna, wala baka da sallah. To amma nafila ta halatta mutum yayi ya sallace ta a zaune ko da ba uzuri. Nafila ko da ba uzuri zai iya sallanta a zaune, amma fa ya sani yana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye. Yanzu ba za mu yi sallar isha'i ba, ba za mu yi shafa'i da wuturi ba. Wanda ya ga dama a cikinku ya ga yana da kasala ko dan hutu ne shi, ya kabbara sallarsa a zaune, ko kuma yana da uzuri yayi a zaune, ko haka kawai ma kawai shi baya so ya tsaya yayi a zaune. Amma ka sani in wancan ya samu 1000, to kai fa 500 ne. Manzo Allah ne faɗa hadisin Bukhari, Yace mai sallah a tsaune yana da rabin ladan mai sallah a tsaye. Dan haka al'udhr maqbulun ne ko ghairu al'udhr ma maqbul ne in dai sallar nafila ne. In bai da uzuri yana da rabin ladan abin nan mai sallah a tsaye. To shikenan, to idan yana da uzuri fa? Idan mai sallar nafila yana da uzuri yayi sallah a zaune, to shi kuma yana da full lada. Ha, a farilla ma ba an bashi dama ya sallah a zaune ba saboda yana da uzuri? To ballantana nafila? Nafila in yana da uzuri yayi sallah a zaune yana da me? Yana da full ladansa, yana da cikakken ladansa. Sai malam ya ce wa tahrim, rukuni na biyu at-tahrim. Zan zo in daɗa ƙara fashin baki da bayani wani sati mai zuwa. Akwai hukunce-hukunce da yawa akan tsayuwa a sallar nan. Yanzu wannan ina ɗan shafa su ne, amma za mu zo daki-daki ɗaya bayan ɗaya saboda mu fidda duk wasu matsaloli na kan tsayuwar sallah. Na yi bayani inda nafila, yanzu ƙiyamun lailin ka in ka dama ka yi ta a zaune, tarawihi da tahajjud ɗinka ka yi ta a zaune. Ko da yake wasu malaman suna cewa idan liman ɗinka a tsaye yake ka yi a tsaye, kenan ya jaza maka. Ko nafilar ce kenan, wannan ga wanda bai da uzuri kenan. Idan a zaune ya sallah to kai ma sai kai a zaune, ko kuma fa qa'iman kai, tunda shi yana da uzuri sai kai a tsaye. To duka za mu zo insha Allah. Shine zan ce muku akwai wasu matsaloli na yin sallah a tsaye, ya wance yana tsaye wannan yana zaune, wance yana tsaye wannan yana zaune. Amma dai na gaya muku al'amrul asasi na dole at-tahrim. Menene yasa aka ce kabbara harama takbir tahrim? Tahrim daga haram ne ai. Me ya kawo alakar kabbara harama? Bahaushe ne ya ce kabbara harama, wai ya dan yake na mai ko ya ce kabbara haram ko haramci, sai ya ce a harama, to sai ya canja ta kabbaran niyya, ai wani ya ɗau harama ko niyyar umra da aikin haji da ake cewa tahrim, akwai dalilin da yasa ake faɗa. Ana nufin duk wanda ya kabbara harama Allahu akbar, to wannan kabbarar ta haramta masa abubuwan da da suka halatta gare shi ne. Ita kabbarar tana haramta abin da da halal ne a gare ka, shi yasa aka ce takbiratul ihrami ko wat tahrimu laha. Kaman cin abinci haram ne, halal ne kafin sallah ka ci abinci ko, amma duk wanda ya Allahu akbar a lokacin in ya ci abinci ya ci haram. Shan ruwa, mutum yana sallah kawai ya ɗauki ruwa ya kwankwada, ya aikata haram. Sannan tafiya, ba a tafiya a sallah, da kayi kabbar harama ba a tafiya, shi ma haram ne. Da wasu abubuwa da ba waɗannan ba. Sannan an ce da ita at-tahrim ne fasara na biyu daga ihram, niyya, saboda tana taimakawa mutum ta sa ya ɗauki niyya na shiga cikin ibada. Kamar yanzu mai yin umra ko mai yin aikin hajji, an ce da ihrami ihrami ne saboda yana taimaka masa ya kulla niyyar fara umra ko aikin hajji cikin annusuk kenan. Tayyib, at-tahrim kabbara harama, an ce takbiratul ihram. Me yasa aka ce takbiratul ihram? Kabbara harama, kabbara kawai ake so kai. Kenan me kabbara? Allahu akbar, Allahu akbar. Da wani zai zo ya faɗi wata kalma ba wannan ba, shi ma sallarsa ba ta yi ba, a bisa zance mafi inganci banda mazhabar Abu Hanifa. Da wani zai zo ya wani zikiri ba Allahu akbar ba, kamar ya ce in ya zo sai haka subhanallah ya kabbara, kaga an ya ambaci Allah. Wanda ya ce Allahu akbar ma ba Allah ya ambata ba, shi kuma wanda ya ce subhanallah ya kabbara ya nade hannu, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil ya kama karatu, ko ar-rahmanu akbar, al-maliku akbar. A Allahu ba sunan Allah ba ne? Ar-rahmanu ma ba sunan Allah ba ne?
Al-Quddus ma ba sunan Allah ba ne, Assalamu ma sunan Allah ne, Assalamu akbar. Duk wanda yayi wata kalma ba Allahu akbar ba, kabbara haramansa ba ta yi ba, da ma ya ci gaba da harkokinsa kullum. To amma wasu malamai suka ce wai za a iya cewa tunda Allahu akbar ne ake cewa, to za ka iya cewa Allahu ajal. Ha? Allahu akbar ba ana nufin Allah mai girma ba? To Allahu ajal ma ai Allah mai girma ne. Allahu ajal ba kana cewa jalla wa azza ba, ba kana cewa azza wa jalla ba, Allahu ajal. Kaga ai kusan duk ma'ana iri ɗaya ne ai. To dan an nuna maka malam, ita shari'a ba a yin ta da molanka. Abu na biyu, dole abu annabi da aikinsa da ya faɗa. Waɗanda suka ce, to ai duk ma'anar ɗaya ne, aka ce a ba a taɓa samun annabi ya taɓa tun duniya da ya fara yin sallah bai taɓa faɗan wata kalma ba Allahu akbar ba. To ya wani zai ce Allahu ajal ko Allahu a'lamu? Lam tanaqid salatuhu, sallarsa bata kullu ba. Kuna tare da ni? To sai Fatiha. Malai ce wal Fatihatu, karanta alhamdulillahi rabbil alamin rukuni ne, dole ne akan liman, dole ne akan mai yin sallah shi kadai, dole ne, amma akan mamu akwai saɓani. Shin yanzu an jima kaɗan za mu zama mamu, za mu bi liman a sallar isha'i. An gaya mana dole dole, kuma dole fa ba wai sau ɗaya ba, kowace raka'a ba ta yiwa, ba a ma cewa raka'a raka'a sai an yi fatiha. To mai sallah shi kadai ba mu da damuwa, liman ba mu da damuwa. To amma wanda yake bin liman fa, shi ma akwai saɓani mai ƙarfi a kai. Wasu suka ce liman ai tirela ce, ai ya ɗauke ma komai yayi. Wasu suka ce a'a, manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallah bai yi fatiha ba bai da sallah. Kuma a ciki bai ce a hadisin nan bai ce banda wanda yake bin liman ba. Shi ma wani rikici ne mai zaman kansa wanda za mu zo mu karanta akai insha Allah ta'ala. Mamu akwai saɓani, amma liman ba saɓani, mai sallah shi kaɗai babu saɓani. Suna ta nuna mana lokaci yayi. To gashi kuma ba mu zo inda ya kamata mu zo ba, amma dai mu bi a hankali saboda sallah ne. Barin dakata anan insha Allah. Abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe ina.